Suna isa gida ta sauka ta buɗe jakarta ta ba shi kuɗi sannan ta shiga gidan. Aminu ne kawai a bakin gate ɗin. Ta ɗan bi compound ɗin da kallo, sai kuma ta yi ƙasa da murya ta ce, "Aminu, baka tambayan min direba ɗin can ko ya ga jakata ba kuma?" Aminu ya ce, "Anya, dan ina da yaƙinin da ya gani zai nuna min, ai shi mutum ne mai gaskiya da amana." Ta wani galla masa harara ta ce, "Dalla malam, rufe min baki. Duka duka kwanan ku nawa tare da za ka san yana da gaskiya da amana? Ashe kai dolo ne ma ban sani ba. To bari ka ji, wayata ce ta kusan miliyan 1.5 a jakar nan." Direba ya gwalo ido ya ce, "Subhanallahi." Nihad ta saci kallon wanda ke tahowa, ganin direba ɗin ne ta ɗaura fuska ta juya ta tafi cikin gidan da sauri. Zaunawa Khalil ya gefe ganin yadda yake zaro ido kamar mara gaskiya ya ce, "Me yake faruwa? Kake buɗe ido haka?" Aminu ya ce, "Ba na ce maka ta yadda jakarta ba ɗazu har tana tambaya ta ko na gani? To wallahi wai har da wayarta na kusan miliyan 2.5 a cikin jakar." Khalil ya ciro ƙaramar wayarsa ya ce, "To ta huta." Aminu ya ce, "Ato dai ta huta kuwa. Wallahi dan yau tana sa uban a gaba ya siya mata sabo sai ya siya mata. Sai dai uwarta ta hana, amma tsaf in dai ita ce zai siya mata. Kai ka ji waya har miliyan 3? Ni yanzu na sami irin kuɗin nan ai ƙauye zan koma in tada gini malam, in ci mai kyau in sha mai kyau sannan in ƙara mata biyu." Khalil na kallonsa ya ce, "Haba." Aminu ya ce, "Wallahi kuwa albashin namu fa Hajiya ke amsowa a wajensa ta ba mu. Ni dai ban san ko nawa yake ba ta ta ba mu ba, 50,000 50 take ba mu. Kuma da farkon zuwa na akwai wani lokacin da ya taɓa bani da kansa 70,000 ya bani. To ƙila dai har da kyautatawa ce irin tasa ban sani ba." Khalil dai bai ce masa komai ba. Nihad na shiga cikin falo ta tafi ɗakinta direct, zaunawa ta yi a gefen gado ta rabka tagumi. Abin duniya gaba ɗaya ya ishe ta tun da shegen mutumin can ya zo gidan nan ba ta da kwanciyar hankali. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Nihal ta shigo da sallama. Nihad da ta ɗaga kai tana kallonta. Nihal ta ƙaraso ta zauna gefenta ta ce, "Amma ba ki jira kun gama lectures ɗin ba yau kika taho ko?" Nihal ta yatsuna fuska ta ce, "Na gaji kawai shi ne na dawo." Nihal ta ce, "To ki kwanta ki huta. Zuwa yamma sai ki raka ni shopping ɗin. Kin san gobe Lahadi zan tafi." Nihal ta ce, "Wa zai kai ki shopping ɗin?" Nihal ta ce, "Khalil." Nihal ta juya ido ta ce, "Waye haka?" Nihal ta ce, "Direba." Nihal ta buɗe baki ta riƙe haɓa ta ce, "Wai Khalil, shi uban wa ya ba shi wannan sunan yana direba? Ni fa na zata kin yi wani saurayi ne Khalil ban sani ba. Shi direba ɗin ne ya ce miki sunansa Khalil?" Nihal dai kallonta kawai take. Nihad ta gyaɗa kai ta ce, "Tab ɗin ana iskanci a duniya. Shi ya san ma'anar Khalil ɗin ma kuwa? Yau na ga mutumi da ƙarfin hali. Ke kuma wawiya shi ne kika yadda sunansa Khalil. To wallahi ƙarya yake, ba abin da ya haɗa shi da wannan sunan." Nihal ta ce, "To koma dai me sunansa, a sunan Abbanmu gare shi. Ko so kike in kira sunan Abba Gatsau?" Nihal ta ce, "To me idan kin kira tunda ba sunan Abban kika kira ba? Me idan kin ce masa Ibrahim kika maƙala masa wani Khalil kenan, ke kika sa mai?" Nihal ta ce, "A'a, ya ce haka ake kiransa dama, ni ba ni na sa masa ba." Nihal ta buɗe baki ta ce, "Ji shegen ƙarya, ko ƙarya yake yi munafuki. Uban waye yake ce masa haka? Amma fa mutumin nan ya yi mugun raina maki wayo ma dai. A ƙauye wa ya san wani Khalil? Dama Halilu ya ce to shi ne zan yarda. To wai tsaya ma tukunna. Fira kuke da shi da har ya gaya maki sunansa Khalil?" Miƙewa Nihal ta yi ta ce, "Na gaji da waɗannan tambayoyin naki. Ko ma meye sunansa ba abu ba ne da za mu tsaya muna ɓata lokaci a kai. Ni dai anjima ki shirya mu je Sahad Store ɗin." Nihal ta ce, "Allah ya kiyaye, in dai can za ki wallahi ba zan je ba. Ga wajaje irin su Welcare, ki ce min wai wani Sahad, ai kowa da kowa.
Wanda kowa da kowa ke zuwa. Nihal ta juya ta kalle ta, sai kuma ta girgiza kai kawai ta fita daga ɗakin. Nihal ta riƙe haɓa ta ce, "Jima'i, wai Khalil, shi a lallai ya zo gidan masu kuɗi, bari ya maida sunansa irin na 'yan gayu, wai Khalil. A'a, Kalimatu ba Khalil ba." Ta ja tsaki ta miƙe ta shige banɗaki. Ta fito ta koma gefen gado da take zama ta zauna, tunani ya shiga ranta. To ko dai ta je can ɓangaren da kanta ta duba jakarta ne. Ta kalli agogo lokaci ɗaya ta miƙe ta fito main falo. Umma ta ce, "A'a, har kin dawo 'yar baba?" Nihal ta gaishe ta sannan ta fita balcony, har sannan ta ga yana zaune tare da Aminu a bakin gate. Komawa ta yi ciki ta shiga kicin, sannan ta buɗe ƙofar kicin ɗin ta sada ta da bayan gidan, wanda ta nan ma za a iya zagawa har zuwa can ɓangaren su. Ganin yadda Hafsa ke kallonta ta sha kunu ta ce, "Ya dai da kallo haka ke kuma?" Hafsa ta kau da kanta. Nihal ta fita da sauri ta zaga ta baya sai ɓangaren boys quarters. Ba ta ga takalmin kowa a bakin ƙofar ba, da alama su Isiya ma duk ba sa nan kenan. A hankali ta buɗe ƙofar tana leƙa falon, sannan ta shiga da sauri-sauri ta fara dudduba falon har zuwa dining area, ba ta ga alamar jakarta ba. Har banɗakin da ke falon sai da ta buɗe. Sai da ta kusa amai ta kullo da sauri tana yatsuna fuska ta yi hanyar ɗakunan. Duk ɗakuna biyun da ke a buɗe sai da ta shiga tana tattoshe hancinta tsabar tsami da ɗoyi. Tana ta bincika kaf jakankunan da ta gani a ɗakuna amma ba ta ga jakarta ba. Ɗakin da Khalil ke ciki ta murɗa ta ji a kulle. To ko dai nan ɗakin aka ajiye jakar nata shi ne har da kullewa da mukulli. Tunanin yadda za ta fara nemo spare key ɗin ta shiga yi, can ta zare key ɗin da ke jikin ƙofar su Isiya. Ta juya ta fita da sauri ta zaga ta koma kicin. Sai da ta wanke hannunta da Morning Fresh ta haɗa har da key ɗin tana yatsuna fuska sannan ta shigo falo. Har wani tashi ta ji zuciyarta ke yi saboda warin da ta dinga shaƙa. Ƙazami irin wannan har shi zai takura mata a gidan nan ya dinga shiga gonarta. Dubi wajen da suke kwana wanda ita ko alade take kiwo ba za ta bari ya yi rayuwa irin wannan ƙazantaccen wajen ba. Tana wannan tunani ta faki idon Umma da ke waya ta shige ɓangaren Abbanta, direct ɗakinsa ta wuce. Bayan ta shiga falo nan ta buɗe duk wani durowar da ke ɗakin. Bedside drawer ne ta ga mukullai da yawa na gidan. Ta yi murmushi ta kalli na hannunta sannan ta duba irinsa, kaf irinsu guda uku da ke wajen, sai da ta ɗauka in case of ko za ta yi sa'a akwai shi a ciki. Sannan ta mayar da durowar ta kulle ta miƙe ta fice daga ɗakin. Kicin ta sake bi ta zaga zuwa ɓangaren. Da sauri ta shiga ciki ta nufi hanyar ɗakunan. Ɗakin da ke kulle ta yi facing ta gwada mukullan hannunta da sauri da sauri. Lokaci ɗaya ta buɗe ɗakin, wani farin ciki ne ya lulluɓe ta, ta shige ciki ta kulle tana bin ko'ina da kallo. Gabanta na faɗuwa, banda ƙamshi babu abin da ke tashi a ɗakin. Rigarsa da ta gani saman gado ya sa ta gane shi ne a ɗakin. Riƙe haɓa ta yi. To gidan uban wa ya samo wannan turaren da ya zuba a ɗaki haka? Ba ta daina bin ɗakin da kallo ba gaba ɗaya. Ta kalli tsakiyar ɗakin gaba ɗaya. Ya fita daban kamar ba a ɓangaren yake ba. Babu tarkace da kaya kamar irin na su Isiya, sannan ko'ina a tsaftace yake. Ta kwaɓa baki ba tare da ta damu ba ta duba abin da ya kai ta ɗakin. Bargo ta gani kamar an rufe abu da shi, ta tafi da sauri ta ɗaga sai ga jakarta a ajiye saman gadon. Zaro ido ta yi ta yi wani farin ciki ya lulluɓe ta. Ta buɗe jakar tana bincika da sauri, banda abubuwan da Husna ta zuba mata a jakar sai nata tarkacen ba ta ga alamar wayarta a ciki ba. Nan kuma ta marairaice tana bin ɗakin da kallo. A ina ya ajiye mata wayar?
Sakin jakar ta yi ta nufi tasa jakar kayan da ke ɗakin, sai bin jakar take da kallo kafin ta durƙusa ta zuge zip ɗin. Ko ƙarasa buɗe zip ɗin ba ta yi ba ta yi ido huɗu da wayarta. Babu ɓata lokaci ta ɗauka, daidai nan kuma aka buɗe ƙofar ɗakin. Tsabar ruɗewa da tsorata da ta yi, ba ta san sanda ta miƙe ta saki wayar jikinta na rawa ta ce, "Wayyo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" ba. Tsaye Khalil ya yana bakin ƙofa yana kallon ta da wani irin yanayi. Ba ta sake yarda sun haɗa ido ba, banda faɗuwa babu abin da gabanta yake. Sai kuma ta haɗiye rai za ta durƙusa ta ɗau wayarta da ya faɗa saman jakar. Ya yi hanzarin shiga cikin ɗakin ya sa ƙafa ya daki jakar yana kallon ta. Tana ganin haka ta bi jakar cike da tsiwa ta ce, "Wai kai yaushe na fara wasa da kai a gidan nan ne da za ka dinga raina ni haka? Ina ruwanka da kayana? Ko a saman titi na jefar da za ka taɓa min, waye kai?" Tana faɗin haka ta ja tsaki ta ƙara duƙawa za ta ɗau wayar. Ya ɗauke jakar a wajen. Buɗe baki ta yi tana kallonsa da mamaki, sai kuma ta nufe shi da nufin cakumo shi yanda ta saba, amma ganin kallon da yake mata sai kawai ta tsaya tana hararsa cike da rashin kunya ta ce, "Wallahi idan baka miƙa min wayata a ɗakin nan ba zan maka sharrin da har abada ba za ka mance ba. Ka bani wayata na ce." Cikin kakkausan murya ya ce, "Idan kin fasa." Ta ƙanƙance ido tana kallon shi da mamakin jin abin da ya ce, ji take kamar ta kifa masa mari a waje. Da a waje ne wallahi babu abin da zai hana ta marin shi. Yana mata wani kallo ya ajiye jakar a gabanta ya ce, "Idan kin isa ki taɓa." A fusace ta ce, "To wai kai idan kana sata sai ka rasa wayar wacce za ka sace a gidan nan sai tawa? A kaina satar ka zai ƙare? Idan na taɓa uban me ka isa ka yi min? Wallahi sai na ma sharrin da ba za ka taɓa mantawa da ni ba." Duk wannan ɓaɓatun da take ba ta yarda ta taɓa jakar ba, banda faɗuwa kuma babu abin da gabanta yake yi, bari ma da ta ga irin kallon da yake mata. Jakarta da ke gefen gado ya nufa ya ɗauka ya dawo inda take, ya jefa mata a gabanta ya ce, "Ɗauki ki fita, abubuwanki da ke ciki za su fi wayar muhimmanci gare ki." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni wallahi ka bani wayata kar in haɗa ka da Abbana da yayana." Da wata irin murya ya ce, "Ɗauki jakarki na ce ki fita." Ba ta ce masa komai ba ta tafi ta ɗau jakarta tana jin kamar ta fashe da kuka. Ta nufi ƙofa tana tafiya a hankali. Ta gefen ido ta saci kallonsa sai kuma ta dawo da gudu ta fusgo jakarsa. Ta nufi ƙofa a guje kamar an aiko ta. Tana shiga falon, plate ɗin da su Isiya suka ci abinci suka bari a wajen ta take, ta tafi su kamar za ta tashi sama. Sai ga ta a ƙasa tim, jakarsa kuma ta yi can hanyar ƙofar fita, nata kuma ya wajen TV. Gwalo ido ta yi tana numfarfashin wahala, da ƙyar ta ce, "Wayyo Abbana, wayyo bayana ya karye." Tsaye bakin korido ɗin ɗakunan ya rungume hannunsa ya jingina da fila ɗin wajen yana kallon ta. Irin daidai kenan. Ta fashe da matsanancin kuka tana jujjuya kanta ta ce, "Wayyo Allah, a zo a taimake ni, bayana ya karye, ba zan iya tashi ba." Ƙarasowa cikin falon ya yi zai tafi ya ɗau jakarsa, tana ganin haka ta yunƙura ta tashi ta nufi ƙofar da gudu ta fijigi jakar tasa 160 ta fice. Ko bin ta kan nata jakar ba ta yi ba a falon. Bai san sanda ya bi ta ba, tuni har ta ɗau hanyar kicin ya ce, "Ke, ɗau wayarki ki ajiye min jakata." Da ya ƙara tuna abubuwa masu muhimmanci da ke cikin jakar kawai ya bi ta. Tana isa ƙofar kicin ɗin ta murɗa ta ji a kulle, ta gwalo ido ta ce, "Na shiga uku. Hafsa, uban wa ya ce ki kulle?" Tana ganin ya nufo ta kawai ta ajiye jakar a ƙasa tana kallon shi zuciyarta na bugawa. Yana isa gabanta ya duƙa ya ɗau jakarsa sannan ya bar wajen.
Nihad ba ta san sanda ta fashe da kuka ba, ta silale a wajen tana cewa, "Wallahi sai na maka rashin mutunci a gidan nan. Kawai mutum kamar maye ya sa min ido a gidan ubana, duk ya bi ya takura ni." Sai kuma ta miƙe ta zaga ta shiga cikin gidan.